Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna a taƙaice game da abin da yake faruwa a yaƙin Rasha da Ukraine bayan ɗan ƙanƙanin lokaci, ko mu ce wasu 'yan kwanaki da muka ɗauka ba gabatar da shirye-shiryen, muna ba wa 'yan uwa masu bibiyar wannan shiri haƙuri. Insha Allahu ta'ala waɗannan shirye-shirye za su ci gaba da gudana kamar yadda aka saba. A halin da ake ciki a yanzu, daga ranar Asabar ɗin da ta gabata zuwa yau, abin da ya faru tsakanin Rasha da Ukraine abu ne da yake nuni da nasarar Rasha akan Ukraine, inda Rasha ta bayyana cewa ta ci nasara, ta fito ta shelanta cewa ta ci nasarar mamaye dukkan birnin Bakhmut a halin yanzu. Inda Vladimir Putin, shugaban ƙasar Rasha, da kansa ya fito yana taya ƙungiyar wanzar da zaman lafiya, ƙungiyar sojin sa kai wacce take aiki tare da Rasha, wato ƙungiyar Wagner, taya murnar kammala mamaye gabaki ɗaya birnin Bakhmut ya kuma ƙarƙashin ikon wato ko Rasha. Haka zalika ya taya sojojin Rasha murnar cin nasara a wannan yaƙi ɗin. Wannan ya faru ne a ranar Asabar. Sai dai daga ɓangaren Ukraine, wani mai magana da yawun Zelensky ya karyata hakan, inda yake cewa Rasha bata mamaye birnin Bakhmut ba, kuma suna nan suna ta yunƙuri iya ƙarfin su wajen su ga sun kori dakarun Rasha da Wagner daga cikin wannan birni. Sai dai abin da shugaban ƙasar Ukraine Zelensky ya bayyana a wani taro da suka gabatar tare da shugaban ƙasar Amurka wato a Japan, yana karyata abin da mai magana da yawansa ya faɗa, domin a cewarsa ya riga ya gama sallamawa, ya gama imanin cewa Ukraine ta yi asarar birnin Bakhmut. A cewarsa Rasha ta lalata komai, babu wani abu da ya saura a Bakhmut sai abin da ke cikin zuciyarsu. A taƙaice dai Ukraine ta yi ikirari da kanta cewa ta yi asarar birnin Bakhmut. Duk da yake Zelensky din daga baya ce suna ƙoƙari sosai, ya faɗi wannan ne a ranar Lahadin da ta gabata, wajen ganin sun dawo da ikon birnin Bakhmut ƙarƙashin ikonsu. A cewarsa wannan bala'i ne ba ƙarami ba. Irin wannan furucin daga bakin Zelensky yana nuna maka wato ko karaya da ya samu a cikin wannan yaƙin, ma'ana ya sami ainihin wato ko karayar gwiwa. Abin tambaya a nan shine, me yasa Rasha ta damu sai ta ƙwace birnin Bakhmut ya koma ƙarƙashin ikonta, wanda yaƙin da aka ɗauko kusan watanni 6 kenan ana fafata tsakanin dakarun Rasha da na Ukraine? Haka su ma Ukraine za mu ga sun fi jajircewa a birnin Bakhmut sama da kowane birni. Saboda a cewar Ukraine, kamar da a baya a wani shirin da muka gabatar, da zarar Rasha ta mamayi Bakhmut ya zama da cewa ta ƙwace iko da shi, to kamar ta ƙwace iko da birnin Ukraine. Kaga kenan dole Ukraine za ta kyamaci, za ta iya bakin ƙoƙarinta ta hana Rasha mamaye wannan birni. Sannan ita ma Rasha za ta iya bakin ƙoƙarinta domin mamaye birnin, domin birnin ɗaya ne daga cikin manyan birane waɗanda Ukraine ta dogara da su wajen adana mafi yawan wato kadarori da ma'adanai na ƙasarta.
Wannan da kuma irin sharhohi da aka fara kai hari, da Rasha ta fara kai hari da Ukraine, na saurari hannu da yawa da aka yi da BBC. Ban ji daɗin irin ra'ayoyin shehunan malamai da suka yi ta bayarwa ba a wajen, wanda ya kamata ya su nusantar da mutane ga abin da ya dace. To wannan maudu'i, kamar yadda aka sani, kamar farkon February, ƙasar Rasha, ƙasa da ake ganin a duniya ga baki ɗaya ta tara makamai a duniya ga baki ɗaya, in ba Amerika ba, ba wata wadda ta tara makamai kamar ta, ta afka ma ƙasar Ukraine. Wannan shine abin da muka ji a labaran duniya. Sannan kuma da wani dalili, dalilin da ya sa ta afka shine na farko, Ukraine tana so ta shiga NATO. Tun lokacin da Soviet Union ta ɓalɓalce, ita Ukraine wato tana so ta shiga NATO, ita kuma Soviet, ita kuma Rasha tana shakkan cewa idan aka bar ƙasashe su suka zama wato suna cikin NATO, to an kawo mata yaƙi har bakin gida kenan. Poland ta riga ta zama, irin su Moldova, Greece ta riga ta zama, to duk ƙasashen da ke kusa da ita sun zama. To yanzu idan har Ukraine ta zama, to cikin zuciyarta ce. To wannan ta yi ta kai kawo kai kawo, ana ta surutu man dubu, wato a shekara ta 2014 ta ƙwace Crimea.
Bayan haka kuma 'yan kwanakin nan ta sa wurare guda biyu a cikin ƙasar Ukraine ɗin, Luhansk da Donetsk, su ainihin tada ƙayar baya cewa wato suna so su zama ƙasashe nasu na kansu. Wannan bai yi ba, ta tara sojoji wajen shekara ɗaya a hankali a boda ɗin Ukraine har dai ta faɗa ma Ukraine. Wannan shine abin da muka ji a labaru. Sannan su kuma NATO a nasu ɓangaren suna cewa ai ita Ukraine ƙasa ce mai 'yancin kanta, tana da 'yanci ta zaɓi abin da take so ta zama. Kuma mulkin mallaka ne ko kuma danniya Soviet Union ta tilasta ta ta juya ta ta yi abin da take so ta yi. To aka yi ta yin wannan kai kawo har sai aka fara wannan yaƙin. To tambaya nan shine, wai shin wannan abun yana da wata alaƙa da musulunci kuwa? Akwai shi mai zurfi kuwa. Na biyu, wannan abun rarrabe-rarraben nan da aka rabu, kamar da ake tattaunawa, a galabiya 'yan Afirka da 'yan Najeriya ma suna ganin cewa ai wai ita Ukraine America ta kai ta ta baro ne, ita ce ta yi mata ingizo mai kantin ruwa, kuma gashi yanzu Soviet Union ta kai mata hari ta batta, kuma tun daman ana ta wato yi ma Soviet Union shishigi. Masu irin waɗannan ra'ayi sukan ce ai ma ita America da ƙawayenta ai sun faɗa Iraki, sun faɗa Afghanistan da sauransu. Ɗaya sashen kuma masu ganin cewa ba haka ba, su suna ganin cewa Rasha bai kamata ta shiga da ƙarfi ba ta kashe mutane ta yi abubuwan da take yi, ko menene in dai za a zo a zauna a yi shawarwari za a yi. Kuma ma ai tun da ita NATO ɗin ba ta shigar da Ukraine ba, balantana har Rasha ta ce za ta shiga ta yaƙi. To wannan duk a tunanin masu addini duk kuskure. Daidai shine duk zalunci zalunci. Amerika azzaluma ce, Rasha ma azzaluma ce, kuma Amerika zalunci ta yi da ta shiga Iraki da ta shiga Afghanistan. Haka kuma dan wannan ta yi wannan zaluncin ba kuma wannan zai zama hujja ba a ce Soviet Union ta yi wannan, ita ma zalunci take. Wannan shine na zahiri. Amma na baɗini akwai Yahudanci da kuma wani sabon tsari da ake ce mashi New World Order, wanda yake a lulluɓe yake. A ƙarshen bayani na zan kawo shi insha Allah. Wannan ƙasa ta Ukraine, musulmi su suka kafa ta, su suka samar da ita. Kalmar Ukraine a harshen su can suna nufin wato ƙasa da take a gaba, wato country on the edge, wato ƙasa da take gaba. Tunda Allah ya yi Ukraine tana tsakanin ƙasashe ne, kuma asalin ƙasan ita ce wannan ƙasa da ake cema Crimea, kuma musulunci ya yi mulki a wannan waje na shekara 350. Inda aka fara shine a lokacin da Tatars, wani Genghis Khan wanda ya zo ya dinga shiga yana yaƙin ƙasashe, yana yaƙin ƙasashe, ya ci ƙasashen Asia gabaki ɗaya, ya ci ƙasashen musulunci a irin su Baghdad. Idan kana karanta 'yan rubuce-rubuce ma za ka ga a lokacin, har a lokacin Ibn Taymiyyah ya ba da fatawoyi, don a lokacin har wato babban kafitar ta musulunci Baghdad har su Tatar sun kama ta. Amma wani lutufi na Allah, duk inda Tatar sun nan duk suka kama, dan in ka ji tarihin ba kyau, wato mayaƙa ne dabbobi, wato barbarians, waɗanda wato mugayen gaske.
Ba ainihin ƙanƙanin abu ba ne su ci gari su dinga yanka mutane sai an yi gulbin jini. Sun yi haka ma a Baghdad. Amma Allah da ikonsa da lutufinsa sai ya sa duk suka musulunta.